Kaga kenan ashe in aka zo gabar da ake tattauna ilimi, ba ana kallon shekarun wane bane, ko ba ana ganin wane ɗan gidan malam wane bane. Kaga yanzu abin da aka mayar da abin kenan, sai ga ana ta promoting ɗin wane ko ana ta promoting ɗin wanci kawai saboda me? Wai saboda 'yar malam wane ce ko saboda ɗan malam wane ne. An maida harkar addini, ina gaya mana, na sha faɗa, yanda ka san harkar jari hujja, yanda ka ga 'yan jari hujja suna mai da mulki da shugabanci da tattalin arziki wani kayansu ne, su ne za su yanda suka ga dama da abin, su promoting wanda zai zama shugaba, su dankwafe wanda ba su yadda ba ya zama. To sai ga a ilimi ma da malinta haka ake yi. Amma kaga ashe ba haka bane ba, ana kallon me gabar maganar, me wane yake cewa. Allah ya sa an gane. Kawai in ana tattauna ta ilimi, maganar ilimin ake. Sannan ko a ilimin, in za mu yi wa kanmu adalci, za ka iya tarar da wane bijimin malami ne, wane kuma ɗalibin ilimi ne na ƙasa, amma a kan matsalar da ake tattaunawa a yanzu, wannan ɗalibin na ƙasa ya fi malamin nan fahimtar matsalar, kuma shi ne a kan daidai. To ba za a kalli malintar wannan malamin da girmansa ba, ya kamata a kalli ilimi da fahimtar da wannan yaron yake da ita akan wannan gabar a bita. Amma ba haka ake yi. Kaga a nan wajen Sayyidina Umar ya tabbatar musu da ilimin Abdullahi ɗan Abbas. Amma in tambaye ku, kuna ganin a hankalinku Abdullahi ɗan Abbas kenan ya fi gaba ɗaya manyan sahabban nan 'yan Badar ilimi? A'a. Amma a wannan gabar ta tafsirin wannan surar, da shi da suwa ya fi wani ilimi? To shine abin da na gaya muku ɗazu. Sayyidina Umar ya kalli girman su, ya kalli ƙanƙantar ɗan Abbas? Matsalar da ake tattaunawa ya kalla, wace ce ilimi. Mu kuma yanzu ba haka ake ba. A fa cikin da'irar Ahlus Sunna nake gaya ma, wai wane yaro ne, wane kaza ne. Allah ya sa an gane. Shi za na gaya musu ni ƙarya ɗan mace yake ya ce min yaro na haura shekara 40. Ƙarya yake wallahi. Annaba ma in sun haɗa 40 ake turo su, ko ba haka bane ba? Yawwa. Wannan yana nuna ma ashe duk girman malami da girman iliminsa, wani abu na sashin ilimi zai iya ɓoye masa kuma ya bayyana ga na ƙasansa. Abu na gaba, wannan yana nuna mana ashe yayin ka ɗaukan ilimi za ka iya fahimtar kuskure. Wannan kuma ba rauni ba ne da abin da ya kamata a zage ka da shi. Sayyidina Umar ya afka wa wa'annan sahabban? Bai afka musu ba, amma tunda sun ji tafsirin Abdullahi dan Abbas, Sayyidina Umar ya goyi bayansa, an musu gyara, shikenan. Da a ce an musu gyara suka ƙi ɗauka ne, to yanzu kuma sai a afka musu. To yanzu ba za ka zo kana ta karatun ka, ɗan abin da ka sani, ɗan abin da kake da shi, kana ɗan bincina al'umma. Ana zuwa wataran aka samu wani kuskurenka, a shekara guda ba za a iya tattaro wannan kuskuren ƙwaya 10 ba, kuma shekara gudan nan kana karantar da mutane, za su yi ta zagin ka, dama wa'annan yaran jahilai ɗin iska, kaza kaza. Ni ban na mana magana cikin gida ne ba, ba ruwana da yan bida'a. A cikin gida za mu zo gaba ne, akwai takaicin da nake tafe da shi. Aisha cewa ta Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya kasance yukthiru, yana yawaitawa, ayya kula, yana cewa qabla ayyamuta, qabla ayyamuta, kafin me? Kafin ya mutu, in ji Aisha. Wannan gaban nake ce muku ina ɗauke da wani abin takaici. A wannan abin da ya faru na Malam Lawan Triumph da kai komo da ake yi, akwai ɗaya daga cikin manyan malaman sunna a garin nan wanda bakon kwashe ne, da shi ake gudanar da gwamnati, shugaban wata hukuma ne ma ta umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Ya yi wani bayani.
Wanda gaba ɗaya bayanin yana sare wa matasan ɗaliban ilimi na Ahlus Sunna ne da suke taimakawa wajen da'awa ta sunna. Kuma in ka kalli bayanin a dunkule, yana nuna matasan ɗalibai na ilimi a tafiyar sunna ba su da tarbiyya wa manzan Allah. Yana nuna sufaye su suka fi tarbiyya. Ya zubo zance ne yana yi tiryan-tiryan, yana ba da labarin farkon wannan abin ya faru, cewa wasu ne sun je zanga-zanga gidan gwamnati. Gwamnan Kano bai ma san sun zo wannan zanga-zanga ba, ya fito zai je wajen 'yan fansho a biya kuɗin 'yan fansho, sai yake tambaya suwaye ne a can gurin. Sai aka ce mara ai wasu ne suka zo suke zanga-zanga kaza kaza kaza. Shi malamin sai ce shi ya ba wa gwamnan shawara su je su saurare su. Wannan kuma kuskure. Kana malamin sunna, ka san min usuli aqidati ahli sunnati wal jama'a, daga cikin asalai da aka gina aqidar ahli sunnati wal jama'a, wanda in mutum ya saba mar yana zama ɗan bid'a, shine haramun ne fito na fito da shugabanni. Saboda kuma zanga-zanga fito na fito da su ne. Shi isa Ahlus Sunna ba sa zanga-zanga. Ta ya za a yi ka goya mar baya ku je ku saurari 'yan zanga-zanga? Ka kuskure na ɗaya kenan. Na biyu, mutanen nan da suka zo zanga-zangan nan wawaye ne. Duk sanda aka buɗe musu wata ƙofa, to fa an shiga uku. Yanzu a da lokacin Malam Ja'far yana raye, ai ba a buɗe ƙofar a tafi kotu a je a ƙarar malami, a ki turo ɗan sanda a kira shi a ce ya zagi Annabi, ana ta shari'a. Sai dai ko a je gurin sarki ko gurin mai unguwa ko kaza ko kaza. In kaga an je gun 'yan sanda, sai dai faɗa ne sun afkowa Ahlus Sunna da makamai. To kuma wannan tsaron sai aka buɗe ƙofar zuwa kotu. Yanzu biris kawai sai su ɗauki clip ɗinka su yanke yanke, su jone jone, sai su kai ƙarar ka gurin wani alƙali wanda nasu ne, sai a yi ta wahal da kai ana sa ka jigila. To ya za a buɗe musu ƙofar kuma zanga-zanga su tafi gidan gwamna? Aka buɗe musu wannan ƙofa. Har lokacin da na yi tsokaci akan maganar ma, wasu masu tunani iya maƙogaro suke ganin a ai gwamna bai yi wani laifi ba a matsayinsa na shugaba na demokuraɗiyya, kowa nasa ne. Ka eh, haka ne abin da kuka faɗa, kowa nasa ne, ya kamata ya saurari kowa a wannan a fahimtar demokuraɗiyya. Amma akwai abin da ake kallon ɓarnar da zai jawo a haƙura da shi, ko da kuwa wannan abin shari'a ne, ballantana abin dama asali ya saɓa wa shari'a. Na yi tsokaci cewa wannan an buɗe musu ƙofa, duk sanda suke son yi wa wani sharri kawai sai su ɗau kwalaye su yi rubuce-rubuce, sai su tafi suna zanga-zanga, sai su tafi Government House. To bayan wannan zaman da aka yi da Malam Lawan, ɗaya daga cikinsu ya fito ya bidiyo ya ringa rusa wa 'yan shura zagi, ice kuma za su yi zanga-zangar da sai sun kifar da gwamnatin Kano, sai sun sa an kawo state of emergency a Kano, sai sun fasa prison sun fito. Ba wancan ƙofar da aka buɗe musu ba ce ba. Kafin a buɗe musu wannan ƙofar suna yin zanga-zanga? Ba sa yi. To yanzu an buɗe ta, yanzu biris za su ce za su yi zanga-zanga. Kuma daga wannan zanga-zangar zaga garin, a yawon zaga garin nan wani zai ce a zo a je masallaci kaza, kawai sai a ce a zo a tafi. Ba haka ake a zanga-zangar siyasa ba ne ba? Ba mu gani ba a zanga-zangar da aka kada Buhari 2011, ina jin Jonathan ne ya ci kowane ne, aka fito zanga-zanga, daga nan sai a ce a zo a tafi gidan wani, aka tafi gidan Sule Lamido aka kona, aka tafi gidan Gali na Abba aka kona. Haka kawai a 'yan zanga-zanga wani zai ce a zo a je guri kaza. Yanzu Allah aka buɗe wannan ƙofar a addini, ya kake gani? To wannan ƙofa fa da aka buɗe, wai da na soke ta, wai kawai wasu da ike tunaninsu bai wuce minti 3 ba ya ƙare. Mu kuma muna tunanin da bayan mu ma, bayan 'ya'yanmu za mu yi tunanin me zai faru, wai sai ya taso ɓirs sai ya sa baki. To wannan ya zubo wannan bayanin, ya ce shi ya ba gwamna a Shawara ya fito ya tare su, aka karɓi kwalayensu dai, aka yi abin da aka yi. Sai ya gangaro, sai ya ce wasu marasa tarbiyya suna cewa wai ai Malam Lawan yana da malam wani a gwamnatin. Ka san tun da Ahlus Sunna sun kalli cewa me na laifi a cikin wannan har za a saurari waɗannan wawayen. To daga nan ne zaka ga cewa kamar wani ne yanzu ya je kai ƙarar ka wajen DPO, wai ka sa koriyar hula, kuma kaga wai DPO ya kirawo ka, wai yana shirin ya tura ku kotu. Dan Allah zaka yadda adalci za a yi ma? Saboda abu ne da kake ganin ya kamata DPO ana zuwa ya ce wannan kai ba a mana hauka a nan, ku tafi ku ba mu waje. To wannan ya tsoratar da Ahlus Sunna, suke ganin ba za a yi musu adalci ba. To wai wasu daga ciki da suke cewa ai akwai malam wani a gwamnatin, ai shi kadai ma gatan malam wani ne, ba zai bari, wai wannan din, wai wanda suka faɗa ka marasa tarbiyya ne. Kaga ya tashi matasan Ahlus Sunna daga aiki. Ya ƙara gangarowa izu wata gaba, wai sai ya ce wai su da suka yi karatu a zaure an koya musu tarbiyyar fassara ayoyi da hadisai. Don Allah, a ƙasar mu nan, ƙasar Hausa, suwaye suke karantarwa a zaure, sufaye ko Ahlus Sunna? To kaga kenan suwaye suke koyar da tarbiyya wajen fassara ayoyi da Ƙur'ani? Sufaye. Suwaye su kuma ba su da tarbiyya wajen fassara ayoyi da Ƙur'ani? Ahlus Sunna. Kaga ya tabbata ashe kenan muna wa Annabi batanci, ba ma girmama Annabi, ba ma masa kaza kenan ya tabbata. Kuma abin takaici, da ya tashi buga misalan rashin tarbiyyar sai ya kawo faɗin Allah, wallati ahsanat farjaha. Wai yanzu wannan sai ya ce kaga ai muka zo fassara wannan cewa muke yi wallati ahsanat farjaha, wadda ta kame kanta. In ka faɗa haka in dai za a gane, masha Allah. Ko kuma muna fassarawa ne a wadda ta kame gabanta, shi ma in ka fassara haka, masha Allah, in za a gane. Amma kuma wanda ya fassara wallati ahsanat farjaha, wadda ta kare farjin, ta katangance farjinta daga zina, ka zo ka ce yayi rashin tarbiyya kuma wannan, to kana nufin Ƙur'ani ya koya rashin tarbiyya. Dan tsakani da Allah, idan na zo na ce wallati ahsanat farjaha, wadda ta kare farjinta daga zina, dama gabar magana ba farji ba ne. Dan Allah na fassara kalmar farji a larabcin tafi a haka na batta, wadda ta kare farjinta daga zina, a yanda take a larabci haka. To in wannan rashin tarbiyya ne, gashi nan baro-baro a rubuce a Ƙur'ani. Sai ya ƙara kawo wani misalin, wai kaman faɗin Allah da ya ƙara matsa gaba, kamar faɗin Allah, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Wai kaga shi ma ya nuna a tarbiyya sai dai ka fassara cewa kai ɗinnan za ka rasu, su ma za su rasu, amma ba za ka ce Annabi zai mutu ba. Ka san me kuma ya faru? Suna yawan yin wannan alfaharin su da suka yi karatu a zaure. Abin da yake faruwa, sufaye ne suke karantarwa a zaure. Duk sanda za su fassara aya ko hadisi, sai sun nutsu sun kalli aƙidarsu. Ba za su fassara wannan aya ko hadisi, in ma ba za su fassara aya, ba sa ma fassara, ba sa fassara aya, ba za su fassara wani nassi ba sai da fassarar da ba za ta ci karo da aƙidarsu ba. Ka sani kowa yanzu a zamanin da ya sani a gurinsu Annabi Allah ne, ba Annabi ma, shehunsu ma Allah ne. Kaga ba zai yiwu a ce Allah ya mutu ba, shi yasa ba za su yadda su fassara da haka ba. Allah ya sa an gane. Kamar abin da ba mu sani ba, ana yin magana a ƙasar Hausa, in mutum ya abace ai bai san Annabi ya faku ba. Dalam ya ke nufi da ya faku? Ya ɓuya, bai mutu ba. Kaman aƙidar 'yan Shi'a ne cewa mahadinsu shekara 100 da kaza da haihuwarsa ya ɓuya ne a sirdab, ya faku ne.
Zai fito. To kama haka ne, annabi ya faku, bai mutu ba, ba su yadda annabi ya mutu ba. Shi isa su sun zo ba za su fassara haka ba. To irin wa'annan gaɓoɓin ne in suka zo fassara, to wanda yake ɗalibinsu ne na kurkusa, sai irin wannan ya taru a zuciyarsa ya cika ya markanta. Ko yana cikin mu Ahlus sunna, sai ga ana ta rigima da shi, burbushin sufanci ne a tattare da shi, ya kasa ganewa. Kuma wai Ahlus sunna yake. Shi yasa ai za ga irin kallon da sufayen suke wa Ahlus sunna, irinsa irin waɗannan su ma suke wa Ahlus sunna, cewa ba sa girmama annabin, sun zo magana kaza kaza. Yanzu Allah, innaka mayyitun, kai ɗinnan zaka mutu, da Allah da kuma zaka rasu, da Allah wanne ne yayi daidai da fassarar Qur'ani? Allah ta yi zaka mutu. Kuma in ka koma wajen tarjama, malaman tarjama za su ce ma mafi tsadar tarjama ita ce tarjamar da aka tarjama kwabo da kwabo, musamman a addini. Kwabo da kwabo ake tarjama, ba a ƙari, ba a ragi, ba a canji. Yanzu da wanda ya ce za ka rasu da wanda ya ce za ka mutu, wane ne ya fassara 100%? Kuma ƙur'ani ne ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun, ba kuma guri ɗaya ba, ice afa in mitta fahumul khalidun. Idan ka mutu kai Muhammadu, su dawwama za su yi. Sannan bayan rasuwar annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ta muka yi mu Ahlus sunna bane ba ko? Alquran wal hadith, alkitabu was sunna ala fahmi man as-sahaba ko salafil umma. Qur'ani da sunna a fahimtar sahabbai. Da annabi ya kwanta ya rasu, da Sayyidina Umar ya zara takobi, me ya ce? Duk wanda ya ƙara cewa annabi ya mutu, sai na sara kansa. Ba mutuwa ya ba, munajati ya je da Allah kamar yadda Musa ya ce alaihi salatu wassalam. Da sayyidina Abubakar aka gaya mar abin da yake faruwa, ya zo masallaci, yayi wa Umar magana, yayi wa Umar magana, iwa Umar idansa ya rufe, bai kula Abubakar ba. Sai Abubakar ya wuce ɗakin ‘yarsa Aisha, kuma uwarsa Ummul Mu'minin, kuma matar manzon Allah. Ina shiga, i buɗe fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sunkuya isin banci goshin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce kana raye kana ƙanshi, ka mutu ma kana ƙanshi, sallallahu alaihi wasallam. Sai ya fito, sai ya zo ya hau mumbarin manzan Allah, sai ya ce man kana ya abudu Muhammadan, duk wanda ya kasance yana bauta wa Muhammad, to fa inna Muhammadan qad mata, to Muhammadu ya mutu. Gaba ɗaya kuma sahabbai suka ringa cewa laqad mata Rasulullah ko mata Rasulullah, annabi ya mutu. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Malam Abubakar yana jan wannan aya, Sayyidina Umar ice a fi kitabillahi haza, a cikin Qur'ani wannan ayar take? Ta ɗauke. Sai aka yi ta karanta wannan ayar a garin Madina. Idan fassara annabi innaka mayyitun, annabi zaka mutu, rashin tarbiyya ne, Abubakar ne ya fara yin rashin tarbiyyar bayan Qur'ani. Ko ba kwa ganewa ne? Kuma sahabbai suka rufa mar baya. Kaga a nan wajen mutum ya zurma ya tafi aƙidar Shi'a cewa bayan annabi dama gaba ɗaya sahabbai sun lalace. Tunda ka ce fassara haka rashin tarbiyya ne, to kenan Abubakar da sahabbai duk sun yi rashin tarbiyya wa manzon Allah. Kenan ya tabbata abin da 'yan Shi'a suke faɗa kenan, annabi gaba a ɗaya sahabbai sun kafirce bayan annabi.
إنك ميت وإنهم ميتون.
Subhanallah.
ثم يوم القيامة عند ربكم تختصمون.
Innaka mayyitun, kai mai mutuwa ne, mutuwa za ta riske ka, su ma masu mutuwa ne. Summa innakum, sannan cewa ku, yawmal qiyamati, ranar kiyama, inda rabbikum, a wajen Ubangijinku, tahtasimun, a nan za ku riƙa husuma da junanku. To Allah kyauta.
Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Wai kafirai suke goranta ma annabi cewa zaka mutu kowa ya huta. Ya zaka wa gorin mutuwa? Idan ka ce zan mutu kai ka huta, to kai ci gaba da rayuwa, ci gaba da rayuwa. A yadda fara ce da wani barazana mutum ya ce maka zaka mutu, to shi fa afa in mita fahumul khalidun, in kai ka mutu su za su dawama ne? Innaka mayyitun, lalle kai mai mutuwa ne, wa innahum mayyitun, kuma lalle su ma masu mutuwa ne. Thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun, sannan gaba ɗayan ku ranar tashin kiyama a wurin ubangijin ku za ku kasance masu husuma.
Dan Allah, dan Allah, waɗanda muke kallon manyanmu ne a tafiya ta sunna suna yi mana adalci kenan a haka? Duk sanda suka tashi magana, ire-irensu, magana ce ta asare mana gwiwa, a nuna mana yara ne 'yan zafin kai, yara ne 'yan taratsi, yara ne jahilai, yara ne da ba su yi karatu ba. A hakan fa da ake ganin ba mu yi karatun ba, in an kwatanta mu da wasu manyan shehunai na ɗaya ɓangaren, mun fafi su. Amma su a can a manyan shehunai suke, kuma za su zo a matsayin manyan shehunai su gamu da wa'annan manyan malaman namu da suke cewa mu jahilai ne, ba mu karatu ba, kuma su ringa girmama waɗancan fa wa'ancan shehunan da a ma'aunin ilimin an auna mu, mu ɗin mun fi su fa, kuma suna girmama su, kuma ba aƙidarsu ɗaya ba, kuma mu ɗin da muke aƙida ɗaya, kuma malaman nan namu fa, in aka kawo musu hari fa, mu muke yunƙurowa fa, mu muke ba su kariya, mu muke musu kaza su. Amma in sun tashi magana, magana ce ta a nuna mu mutanen banza ne, mu kaza ne, mu kaza ne, mu kaza ne. Ya gama maganar sa kaf, ya nuna yaran Ahlus sunna matasa mutanen banza ne, marasa tarbiyya, har ga janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu idan ka kalli da'awar da ake yi ta sunna, tafiyar da ake yi, wallahi billahi azim, kaso 70 ko 80 na da'awar sunna, wallahi yaran ɗaliban ilimi su suke yin ta. Wallahi a cikinmu ne, tsaranmu ne, za ka tarar da mutum zai zo ya yi karatu magariba zuwa isha, ya karantar da maza manya iyaye. Ka je ka same shi da safe ko da rana yana karantar da yara ƙanana a islamiyya. Ka tarar da shi weekend, Asabar da Lahadi, yana karantar da matan aure. Babu wani set na al'umma da baya karantarwa. Yanzu irin wa'annan da suke mana irin wannan hujumin, a ina ma suka ga lokacin yin wannan aikin? Amma nuna suke yi mu mutanen banza ne, ba mu iya komai ba, ba mu yi kaza ba, a daidai lokacin da su kuma fa ɗaya ɓangaren yaran cikinsu baƙaƙen jahilai ne, ba karatu suke ba, karamomi suke riƙewa, amma su nasu manyan suna cicciɓa su, suna nuna kaza ne su, kaza ne su. Yanzu ba ku lura da wani makirci da wannan mutumin na Abuja yake yi ba? Yana da wasu yara da ya tanada marasa kunya, musamman 'yan Baucin nan da ire-irensu. Sai gwamnati ta shirya wani abu. Bari na mana misali da kaman zuwa aikin hajji, ko ba gane ba? Malamu a ɓangaren sunna sai a tura manya-manyan malamai, su za su tafi, shi kuma sai ya tura wa'annan yara. Kaga a wajen gwamnati mai nauyinsu ɗaya. Shi yasa in an je aikin hajjin za a ga tare kake ganin su. Kaga ya ɗauko nasa na ƙasa, ya ɗaga su, ya kai su, ya daidaita su da manyanmu. Kaga mu ba a maganar. To su fa haka suke yi, mu kuma dan kwafe mu ake yi, nuna mana ake yi ba mu iya ba. Ana kaga mutum ma wani lokacin in yana magana kamar addini kayan gidansu ne, su za su faɗuwa zai zama malami, waye ba zai zama. A ƙarshe nake cewa ba daban ba dan ba, ba dan abu biyu ba. Na ɗaya, Abin ana yi ne don Allah. Na biyu, in ma na faɗa ba za a yadda ba, ba don wa'annan abubuwan guda biyu ba, ni da na yi maganin masu yi mana wannan. Ka san ta wace fuska? Zan cewa gaba ɗayan mu tsaran mu ɗaliban ilimi, mun yadda ba mu iya ba, kowa ya daina karantar da ko alif. Mi zaman mu a gida, malaman nan tunda su suka iya, su zo su karantar da al'umma. Su je su karantar da matan aure, su karantar da yara a islamiyya, su zo su yi wa'annan karatuttukan na loko da saƙo. Billahi lazi, wani in ka shigo da shi wani saƙon da muke shiga a je a yi karatu, ba ma zai shiga ba. To kun ga abin ashe akwai takaici ko akwai ɓacin rai. Kuma a hakan yanzu bayanin nan da na fa a matsayin mara kunya nake. Kaga dai Aisha da kanta ta ce kana Rasulullahi yukthiru an yaqula qabla an yamuta.